Da kan jama'a, a ƙara tunasar da kan jama'a akan illar cin hanci da rashawa. Shin menene ma cin hanci da rashawa? Wanne nau'ika ne suka ƙunshi cin hanci da rashawa? Sannan menene illolin cin hanci da rashawa ga al'umman? To shi yasa ya kamata kullum a rinka tunasar da jama'a akan cin hanci da rashawa, illarsa da kuma bala'in da yake jawo al'umma, rashin tashi a irin rashin kwanciyar hankali, yawan sace-sace, yawan kashe-kashe, yawan kidnapping, duk ainihin wato abubuwa ne da suke a sakamakon cin hanci da rashawa. Saboda haka aiki ne da ni da ke da kowa, aikin kowa ne ya sa hannu ya ga cewa ya ba da nashi gudunmawa wajen ainihin yaƙi da wannan cin hanci da rashawa, because ba ƙaramin illa ba ce ba, it's a very big problem to the society. So shi isa kowace shekara hukumar ta karɓan ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa tana yin wannan biki na yaƙi da cin hanci da rashawa kowace 9 ga watan Disamba na kowace shekara.
A yaƙin da Hukumar ku tana ƙoƙarin cin yaƙi da cin hanci da rashawa. Da shekaran bara da ta wuce da wannan shekarar da muke ciki da muka zo ƙarshe, shin cin hancin ya ragu ko ya ƙaru?
To alhamdulillah, za a iya cewa gaskiya ya ragu, saboda kamar da na faɗa a baya, a rinƙa yi wa mutane wato sensitization, a rinƙa wayar da kan jama'a. Idan ana yin shiru, to kowa sai rinƙa ji kamar abin da yake yi daidai ne. Amma in za a rinƙa fitowa ana yin irin wannan, ana yawan faɗakarwa cewa fa illa ne, a daina, kowa ya rinƙa yaƙarsa, to za ka rinƙa gani yana raguwa. Saboda haka rate na corruption daga last year zuwa yanzu dole ne ya ragu, saboda yawan faɗakarwa da ake yi a rediyo, ana yi, kowa yana yi. So abu ne wanda ya kamata ya zama aiki ne ga kowa, tun daga gidanka ka rinka wannan ƙoƙarin, ka rinka yaƙi da cin hanci da rashawa, a rinka yawan gaya wa mutane yaƙi da cin hanci da rashawa wannan ba ƙaramin abu ne ba wanda yake ya kamata kowa ya yi shi.
Me taron ku na bana yake so ya isar?
To wannan taro, kamar yadda na faɗa, ƙoƙari ne na a ƙara wato wayar da kan jama'a don mu kowa ya rinka ɗaukan abin nan cewa shi ma aikin sa ne, ba aikin hukuma ba ne ba kawai, aikin kowa ne. Tun daga gidanka ka rinka ƙoƙari ka rinka yaƙar cin hanci da rashawa. Kuma shi cin hanci da rashawa ba wai kawai karɓar cin hanci da ko kuma bayar da cin hanci ba ne ba. Duk wani abu da yake ya kauce wa doka cin hanci da rashawa ne, nau'i ne na cin hanci da rashawa. Ƙarya, yaro ya je makaranta ya yi ƙarya, shi ma cin hanci da rashawa ne. Ko kuma mutum ya ɗauki kuɗi ya bayar don a bashi wani favour, shi ma cin hanci da rashawa ne. So dole ne kowa ya yi aiki ne na kowa da kowa. Kowanne mutum ya duba kansa, ka fara yaƙar kanka kai kanka, ka duba ka ga abin da kake yi daidai kake yi. To in ka san ba daidai kake ba, sai ka gyara. In kana karɓar cin hanci, ka daina. In kana bayarwa, ka daina bayarwa. In kana yin wani abu da yake ya kauce wa doka, wani abu illegal, to ka daina. To in aka fara wannan, to za a ga cin hanci yana da rashawa yana.